Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Washegari ya kama ranar da za su gabatar da Mother's Day, wanda Umma ta shirya a nan cikin gidan za su gabatar. Tunda gidan babba ne sosai, an yi mishi decoration, wajen ya yi kyau sosai, sun gabatar da shi cikin kwanciyar hankali. Har zuwa lokacin da aka tashi kowa ya kama gaban shi. Gidan ya cika maƙil da 'yan uwa saboda gobe za a ɗaura aure bayan an sauko daga sallar Juma'a. Dama ana cewa komai nisan lokaci bai shige a sa lokacin ba, zai zo ya shige kamar ba a yi ba, to haka ta kasance ga Kaftin Abdul Jabbar da Nawwara. A yau aka ɗaura aurensu bayan an sauko daga Juma'a, wanda ɗimbin jama'a suka shaida a kan sadaki mafi cancanta saboda neman albarkar aure. Ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa zuwa manya-manyan sojoji da ƙananansu sun halarci ɗaurin auren Abdul Jabbar. Ango sai faman washe baki yake, zuciyar shi cike da tsantsar farin ciki mara misaltuwa. Ya sha wata tsadaddiyar shadda fara sol da ita, takalmi da agogo farare ne, takalminsa ma da agogo farare ne. Su ma hular kanshi fara ce sol, komai fari ya yi amfani da shi. A cewar shi yau ranar farin ciki ce, dole ya yi amfani da farin abu, kamar yadda zuciyar shi take cike da farin ciki. Ya yi kyau sosai, ga shi kan nan nashi ya sha gyara da sajen nan da ya ƙara mishi kyau. Alhamdulillah ya furta lokacin da ya ji an shafa fatiha Nawwara ta zama tashi. Murmushi ya saki yayin da Abdulkarim yake tsokanar shi. Bayan an kammala ɗaurin aure suka zarce yin walima tasu irin ta maza. Bayan an ci an sha an ƙoshi, mutane suka yi ta mai fatan alkhairi da addu'a Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Cikin gida kuwa lokacin da aka sanar an ɗaura aure, Fa'iza da su Hafsat suna ta tsokanar Nawwara, suna ta mata waƙoƙi irin na amare. Ita dai bata kula su ba saboda yanda lokaci ɗaya gabanta ya yi mugun faɗuwa, jikinta duk ya yi sanyi. Kishingiɗa ta yi a jikin kujera ta lumshe idonta. Tana cikin haka Anty Asma'u ta shigo tana cewa, "Fa'iza, ku fito za a ɗauki pictures, ango ya shigo da su Abba da abokanan shi." Zumbur 'yan matan suka miƙe, ba su bi ta kan Nawwara ba, suka fice daga ɗakin, sai Anty Asma'u ce ta kamo hannunta suka fito. Tana sanye da wani abu kamar Swiss lace, kamar material, fari ne sol da shi, har ɗan kwalin kanta da aka yi mata wani naɗi mai kyau da shi. Kamar yadda Abdul Jabbar ya yi amfani da komai fari, haka ita ma Nawwara shigarta komai fari ta yi, sun yi masifar yi mata kyau. Ta sha make-up sai sheƙi take, tana zuba wani ƙamshi mai daɗi. A haka har suka fito main falo inda ango da sauran 'yan uwa suke, sai faman tsokanar Abdul Jabbar suke da amarya Nawwara. Nan aka shiga pictures da 'yan uwa. Abdul Jabbar ko kunyan mutane baya yi, yana manne da matar shi a jikin shi. Sai tsiya ake mishi ba illa Anty Asma'u da Abdulkarim, shi dai murmushi kawai yake. Da ƙyar Anty Asma'u ta ƙwace Nawwara daga hannun Abdul Jabbar ta mai da ita ɗaki. Ba haka Abdul Jabbar ya so ba, ya so su ɗan keɓe da amaryar shi, amma Anty Asma'u ta yi kicin kicin ta hana. Haka ya zo zai fita daga falon ya kamo hannun Anty Asma'u ya janyo ta har wurin korido ya ce, "Wallahi Asma'u ki fita daga idona na rufe. Haba kin bi kin takura min, idan da kin hana mu keɓewa yanzu na ga ai ta zama mallaki na." Ɗan ɗaure fuska ta yi ta ce, "Eh, duk da haka ka bari sai jibi idan an kawo maka ita sai ka yi yadda kake so, ba mai hana ka." Zaro ido yayi yana cewa, "What? Me kika ce? Sai jibi kika ce fa?" Hararar shi ta yi tana cewa, "Eh mana, ai ba yawa, kwana 2 kawai ya rage." Abdul Jabbar ya ce mata, "Shekara 2 ba kwana 2 ba." Yana gama faɗin haka ya fice a fusace yayin da Anty Asma'u ta kwashe da dariya. Ashe Umma na jin su, murmushi ta yi tana girgiza kai ta ce, "Allah Anty Asma'u ki ƙyale min yaro, kada mu saki baki ya lallaɓo ya ɗauke ta ba mu gama biki ba, kin san kaɗan daga aikin Abdul ne." "Haba Umma, ba sai mu je mu ɗauko ta ba," cewar Anty Asma'u. Har Umma za ta yi magana wata 'yar uwa ta yi kiranta, don haka kawai ta shige. Yayin da Anty Asma'u ta yi ɗakin su Nawwara, kunnenta maƙale da waya suna magana da mijinta. Haka suka ci gaba da hidimar bikinsu har zuwa lokacin da za a tafi dinner. 'Yan mata ne cike a farfajiyar gidan, kowacce ta ɗau wanka na kece raini. Sun sha anko, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Ga kuma manyan mata ƙawayen Umma da Anty Sadiya, su ma nasu ankon daban. Haka ƙawayen Anty Sadiya da Anty Kausar nasu daban, ba ƙaramin kyau da tsari suka yi ba.
A haka abokan Abdul suka fara ɗiban mutane suna kai su wajen da za a yi dinner a motocinsu. Motar amarya da ango ne na ƙarshen tafiya, don sai da Anty Asma'u ta lalubo shi a waya tukunna ya ce ga shi nan zuwa. Yana gama wayar ya ajiye ya kalli Jidda, wadda take cika take batsewa saboda ya ce lallai dole sai ta je dinner. Ganin yadda ya haɗe rai hakan ya sa ta tilas ta shirya cikin wani lace maroon kala, ta yi amfani da handbag, shoes and mayafi farare, ta yi kyau ba laifi. Shi kuwa Abdul shadda ash kala ya yi amfani da ita, shi ma ya yi kyau sosai. "Wow, masha Allah, Nawwara kin yi kyau ba kaɗan ba," cewar anti. Wata irin doguwar riga ce a jikinta, an tsara ɗinkin da gani ka san naira ta yi kuka saboda tsabar tsadarsu. Gwaggwaron kanta da takalminta da purse ɗin hannunta ash colour ne. Ba zan iya kwatanta muku kyan da Nawwara ta yi ba, yayin da Fa'iza ta ce, "Yau idan ba a yi wasa ba sai Anti Jidda ta haɗiyi zuciya." Dariya suka tuntsire da ita. Hannunta Anti Asma'u ta riƙo suka fito. Su Fa'iza na biye da ita saboda a motarta za su tafi don Mus'ab ɗinta baya gari. Fuskarta a lulluɓe har suka zo inda mota take. Ta buɗe mata motar sai da ta shiga ta gyara mata rigar, don rigar har jan ƙasa take daga baya. Sannan ta rufo ƙofar motar, su ma suka shiga tasu motar don su riga motar su Abdul yin gaba. Ƙamshin turare da sanyin AC ne ya fara yi wa Nawwara sallama lokacin da ta shiga motar. To da yake ta san da Jidda za a tafi dinner, sun sa shi a tsakiya, Jidda in ban da harare-harare ba abin da take. Cikin muryarta mai daɗin gaske ta ce, "Anti Jidda, ina yini?" Tsaki ta ja tare da juya kanta ganin ba ta da alamun amsawa. Abdul ya ce, "Kina ji ana gaida ke ko?" Da ƙyar ta iya cewa lafiya, don ba ƙaramin tsorata ta yi ba saboda kada ta yi mai haukan kishi. Bai ƙara bi ta kanta ba, ya kamo hannun Nawwara murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ni ba za ki gaida ni ba?" "Ina yini," ta faɗa tana turo baki duk da baya ganin fuskarta. "Sai da na roƙa, to riƙe gaisuwarki." Marairaice fuska ta yi ta ce, "Yi haƙuri don Allah." Sake damƙe hannunta ya yi cikin nashi har tana wata ƙara. Ran Jidda idan ya yi dubu ya ɓaci saboda a kan idonta hakan ya faru. Yayin da Abdulkarim yake zaune gaban mota, shi yake driving, Salim a ɗaya seat ɗin. Abdulkarim ya yi gyaran murya jin yadda Jidda take ta faman zuba tsaki. Hararar shi yayi yana cewa, "Za ka fara sa idon ko? Allah kai da Asma'u kun fiye shiga harkar da ba taku ba." ‘Yar dariya Abdulkarim yayi yana cewa, "Ai sa idon ma iyawa ne." Ya ƙarasa faɗin haka yana ƙoƙarin yin fakin don har sun iso inda za a gabatar da dinner. Nan Jidda ta fara kokawa da ƙofar mota tana nema za ta fita. "Ban ce ki fita ba," ta ji maganar Abdul dole ba yanda za ta yi ta dawo ta zauna. Shi dai Abdulkarim danne dariyar shi yayi yana fita daga motar shi da Salim. Su kuma ba su fito ba har sai da Anti Asma'u ta ce su fito. Tukunna suka fito, hannun Abdul ta kama ta saƙalo da shi a jikin Nawwara. Sannan ta kamo hannun Jidda ta haɗa da nashi a ɗaya hannun. Nawwara na gefen dama yayin da Jidda tana gefen hagun shi. Sannan suka fara tafiya cikin hall ɗin. Taɓe baki Anti Asma'u ta yi ganin wai kamar ita yayar Abdul Jabbar amma Jidda ta kasa gaida ita. Bayan haka kuma ‘yar uwarta ce ta jiki sosai ma. Allah ya kyauta, abin da ta ce kenan ta bi bayansu ita da su Fa'iza. Babban hall ne ya sha decoration, ko'ina mutane na zaune, tebul ne mai ɗauke da kujeru huɗu. ‘Yan yara ne ‘ya'yan Anti Asma'u da na Anti Kausar suke fesa musu wani turare mai ƙamshi. Tuni idon mutane ya koma kan amarya da ango, nan masu bidiyo na yi, masu pictures ma suka fara ɗauka. Waƙa mai sanyin daɗi ce take tashi a wajen. Fuskar nan tasu ɗauke da murmushi yayin da fuskar Jidda ba yabo ba fallasa. Da haka har suka ƙarasa mazauninsu suka zauna. Jidda ta zame hannunta daga na Abdul Jabbar, bai ma san ta yi ba, hankalin shi yana kan Nawwara hasken idaniyar shi. Har zuwa lokacin da aka buƙaci amarya da ango su fito su taka rawa, to shi dai Abdul Jabbar bai iya rawa ba. Nawwara ta iya, sai dai kunya ta hana ta yin rawa. Hannun shi ya sa ya zagayo da shi ta bayanta ya ɗan rungume ta a jikin shi. Suna ɗan tattakawa, ba ƙaramin burge mutane suka yi ba, nan aka fara zuba mishi kuɗi. Kai har Umma sai da ta yi musu liƙi har zuwa lokacin da suka koma suka zauna, don shi fa har ga Allah ya mance da wata Jidda a wajen.
Kai kishi bala'i ne, yadda Jidda ta dinga ji kamar zuciyarta za ta tarwatse. Da ɗan hawayenta lokacin da idonta ya hasko mata yadda Abdul Jabbar ɗinta ya kwantar da Nawwara a jikin shi. Har da yi mata kiss a kumatu, duk ta rasa nutsuwarta, da ƙyar ta danne abin da take ji. Ta tashi tsaye jin an buƙaci su yanka wedding cake. Shi ne ya fara yankawa ya sa wa Jidda a baki, sannan ya juyo kan Nawwara ya sa mata tukunna Jidda ta gutsura ta sa mishi a baki. Kamar yadda Jidda ta bashi a baki haka Nawwara ta ɗauko za ta bashi. Kamar yadda Jidda ta bashi a baki haka Nawwara ta yi, sai dai kafin ta cire hannunta daga bakin shi sai ya ɗan cije ta. Da sauri ta janye tana hararar shi irin ta gefen idon nan. Duk kunya ta rufe ta, ai kuwa ji kake wajen gaba ɗaya ya ɗau tafi don sun burge mutane. Zamewa ta yi ta fice daga hall ɗin, ta tari taxi ta tafi gida. Don ba za ta iya ƙunsar baƙin ciki ba, don ji take kamar zuciyarta za ta fashe. Bai damu da ya ganta ba don ya san kishinta ne ya motsa, ya gode wa Allah da bata yi mishi hauka ba. Shi ya sa wanda za su yi gobe bai yi niyyar tafiya da ita ba, sai sun fi sakewa shi da Habibti ɗin shi. Ba a tashi ba sai wurin 12 na dare, kafin ka ce me mutane sun fara tafiya saboda bacci ga gajiya. Yana kula da ita sai faman lumshe idonta take alamar bacci take ji, a kunne ya raɗa mata, "Barci ne ya zo?" Ɗaga kanta ta yi alamar e, ganin haka ya san ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Tattare hannun rigar shi ya fara yi, kafin ta ankara ya sure ta sun fita daga wajen. Bai dire ta a ko'ina ba sai cikin mota, ya nemo Abdulkarim a waya ya fito su tafi. Ko mintuna 5 bai yi ba ya shiga mota suka fita daga wajen. Tsam ya rungume ta a jikin shi. Ba ƙaramin daɗi turaren jikinta yake mishi ba, tuni Abdul Jabbar ya fara sakin layi. Ya kusan mancewa a inda suke nan ya fara lalubo bakinta da yake matuƙar son sumbata tun ba yanzu ba, gashi yanzu ya samu dama. A hankali ya fara kissing ɗin bakinta kamar ya samu sweet mai tsananin daɗi, nan bai ankara ba sai jin fakin ya yi. A matuƙar galabaice ya ɗago kanshi, duk idanunsa sun yi ja. Zuba wa Nawwara ido ya yi cikin wani irin shauƙin sonta, duk ta bi ta lafe a jikin shi kamar wata mage. Kunyar haɗa ido take yi da shi, duk tsoro ya cika ta. Sassanyar ajiyar zuciya ta saki jin Anty Asma'u ta buɗe ƙofar mota tana cewa, "Nawwara, fito mu tafi, dare ya yi." Tsaki ya ja rai a ɓace ya ce, "Wai kina tunanin zan cinye ta ne?" Baki ta taɓe tana cewa, "Wa ya sani irin wannan kallon haka duk ka takura mata." Zai yi magana ya ji muryar Umma tana cewa, "Ashe sun dawo ma, Asma'u, to tsayuwar me kuke yi? Ki wuce da ita mana, don na ga alamar Nawwara a gajiye take." Tana mishi dariyar mugunta suka wuce, ƙwafa ya saki cikin takaicin yadda Asma'u ta same shi. Tana mishi dariyar mugunta suka wuce, ƙwafa ya saki cikin takaici. Yadda gaba ɗaya Asma'u ta sa mishi ido a kan matar shi, amma zai yi maganinta. Ƙwafa ya sake saki don yau ya so koya ne ya ɗan mayar da kwaɗayin shi. Abdulkarim dariya sosai yake mishi tare da tsokanar shi. Ƙyale shi ya yi bai kula shi ba har ya sauke shi a gida, buɗe motar ya yi ya fice yayin da Abdulkarim ya bi shi da dariyar shaƙiyanci. A cikin wannan daren zuciyoyi uku sun kwana da wani irin yanayi. Zuciyar Abdul Jabbar cike da ɗokin gobe kamar yanzu yana tare da Habibti ɗin shi. Yayin da zuciyar Jidda cike da tsantsar ɓacin rai da kishin da yake damunta, tare da tunanin me za ta yi wa Nawwara don ta raba ta da mijinta gaba ɗaya. Ita kuwa Nawwara zulumi ne fal da tsoro a cikin zuciyarta, gaba ɗaya baccinsu rabi da rabi suka yi. Ranar Asabar da rana suka gabatar da walima wadda suka gayyato shahararriyar malama ta zuba lakca sosai a kan zamantakewar aure. Haƙƙin miji a kan matar shi da haƙƙin mata a kan mijinta, da yanda za ki zauna da kishiyarki lafiya, ba ƙaramin ƙaruwa mutane suka yi ba. Bayan an gama walima suka yi yinin bikinsu. Bayan an idar da sallar isha za a tafi dinner ɗin da ogan Abdul Jabbar ya shirya mishi na sojoji, daga nan kuma sai a zarce da amarya gidanta. Umma, Anty Sadiya, Anty Maryam da Abba suka zauna suka yi wa Nawwara nasiha sosai, kanta a sunkuye in banda kuka babu abin da take yi. Bayan sun gama mata nasiha suka dawo suna sanya mata albarka tare da yi mata kyawawan addu'o'i. Anty Asma'u, Anty Kausar da Anty Maryam matar Abdulkarim su ma suka yi mata nasiha tare da ba ta shawarwari masu kyau da amfani. Salim ne ya shigo ɗakin suka rungume junansu tare da fashewa da kuka, duk ba ƙaramin tausaya musu suka yi ba.
Haka Fa'iza ma ta rungume ta suna kuka sosai, da ƙyar aka lallaɓi Salim ya tafi. Tukunna Nawwara ta shiga wanka, bayan ta fito Anty Asma'u ta ba ta wani material yellow mai matuƙar kyau da tsada. Ɗinkin riga da siket ne sun kama ta tsam. Tukunna mai make-up ta yi mata ɗaurin ɗankwali ya zauna sosai a kanta. Sannan Anty Asma'u ta feshe mata jiki da wani shu'umin turare mai masifar ƙamshi. Ta naɗe ta cikin baƙar lafaya, sarƙar wuyarta ta gwal ce har da sarƙa irin wacce ake ɗaurewa a jikin ƙafa. Takalminta yellow ne mai ratsin black, haka ma purse ɗin hannunta, sannan ta daɗa fesa mata wani turare a jikinta. Rungume Anty Asma'u ta tana shirin za ta saki kuka. Da sauri Anty Asma'u ta girgiza mata kai alamar kada ta yi kuka. Haka ta danne kukan, amma duk da haka sai da hawaye suka zubo mata. Har wajen mota Umma da Anty Sadiya suka raka ta tunda dinner ɗin banda manya. Rungume Umma ta tana kuka, da ƙyar suka rarrashe ta ta shiga motar. Kamar jira yake ta shiga ya yi mata kyakkyawan masauki a jikin shi yana raɗa mata wasu kalmomi masu zafi a kunnenta har suka ƙaraso wajen. Sai da suka fita daga motar tukunna ta lura ashe uniform ɗin shi ya saka, shi ma ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Duk yawanci sojoji ne, wasu da matansu wasu kuma da 'yan matansu. Da alama sun tsara hakan don kowane tebul kujera biyu ne a wajen, ba ƙaramin ƙayatarwa abin ya yi ba. Abdulkarim ne ya tashi ya fara bayar da tarihin ango cikin yaren Turanci. Fa'iza kuma ta bayar da tarihin amarya, suka yanka kek suka ciyar da junansu. Sannan suka rufe fatin da yin faretin sojoji. Sai wurin 11:30 suka tashi, nan ya tsaya ya sallama da jama'a don wasu gobe da sassafe za su wuce Abuja. Sai da kowa ya tafi sannan ya nufi mota inda Nawwara take zaune. Abdulkarim ne da Maryam matar shi a gaba, Nawwara tana zaune a baya, buɗe motar ya shiga suka tafi. Abdulkarim ne yana zolayar shi ko ya kirawo Anty Asma'u ta ɗauki Nawwara zuwa gida. Gobe a kawo mai ita da yamma tun da dare ya yi. Bai kula shi ba, haka ya ta tsokanar shi har suka ƙaraso gida. Anty Maryam ce ta raka ta har fat ɗinta tukunna ta yi mata sallama ta fice. Anty Maryam ce ta raka ta har fat ɗinta tukunna ta yi mata sallama ta fice. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a gidansu don ba ƙaramin gajiya suka yi ba. Gaskiya Nawwara ba ta da bakin gode wa su Umma yanda suka ƙayata mata wajen, ba ƙaramin kuɗi suka kashe ba. Wannan ko su Aminta iyakar abin da za su zuba mata kenan. A nutse ya shigo bedroom ɗin da sallamar shi, dum gaban Nawwara ya faɗi, tuni tsoro ya kama ta. Muryarta tana rawa da ƙyar ta iya amsa sallamar. Zama ya yi kusa da ita tare da sa hannun shi ya buɗe fuskarta. Kallo ɗaya ya yi mata ya fuskanci yanayin tsoro a tattare da ita. "Baby na, ba kya jin zafi ne?" Cewar Abdul Jabbar ya kamo hannunta tare da murza su a hankali, jin ta yi shiru sai shishshekar kuka take. Cika mata hannu ya shi fa bai iya wani rarrashin mace ba. To ya zai ya tambayi zuciyar shi ko dai bari na yi mata yanda ake rarrashin jariri idan yana kuka. Yana gama yanke shawarar ne ya ɗauke ta car ya ɗora ta a kan cinyar shi tare da warware lafayan da ke jikinta. Jin yadda jikinta yake rawa ya sa shi cewa, "Nawwara, ya kamata ki nutsu, wannan rawar jikin naki da tsoro ya yi yawa, kin san ina son ki, ba zan cutar da ke ba." Rarrashinta ya dinga yi har ta samu ta nutsu, jikinta ya daina ɓari. Ganin tana ƙoƙarin yin bacci ya sa ya fara mata raɗa a kunne. "Baby na, ki tashi mu yi nafila ta gode wa Allah da ya ba mu ikon mallakar junanmu. Sannan ki samu ki ci wani abin don ina lura da ke a wurin dinner ba ki ci komai ba." Ɗan turo baki ta yi ta ce, "Ni Allah bacci nake ji, na gaji." Hannunsa ya sa a kan bakinta ya ɗan buge ta kaɗan, shi ma cikin shagwaɓa ya ce, "Na ƙi wayan yarinya, kin san dai wannan daren mai mahimmanci ne a gare mu, yau ba bacci." Ya ƙarasa faɗin haka cikin tsokanarta, tuni idon Nawwara ya raina fata jin abin da Abdul Jabbar yake faɗi. Tuni tsoron da ta daina a da ya dawo sabo, ganin yadda ta firgice abin ya bashi dariya sosai, tuni ya fara yi mata dariyar mugunta. Da ƙyar ya haɗiye dariyar tashi jin har ta fara ɗan kuka. "Kin fiye tsoro da yawa Habibti, oya tashi ki je ki yi alwala ko ni zan kai ki toilet ɗin." Bai gama rufe bakin shi ba zumbur ta miƙe daga jikin shi. Da sauri ta yi hanyar toilet har tana tuntuɓe, binta da kallo yana girgiza kai. Tana shiga cikin toilet ɗin sai ta ji wani yanayi a jikinta wanda ya tabbatar mata lokacin al'adarta ne ya yi. Sai a lokacin ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, cikin sauri ta haɗa ruwa mai ɗumi domin ta yi wanka.
Sai da ta gama wanka ta fara duba cikin toilet ko za ta ga pad, tana cikin dubawa har Allah ya taimake ta ta samu. Ta gyara jikinta sannan ta sa rigar wanka fara ko gwiwarta ba ta kai ba. Kallon jikinta ta yi ta ce, "Tab, a haka zan fita gaban Yaya Abdul Jabbar? Ni wallahi kunya nake ji." Tana murguɗa baki ita kaɗai, tana nan dai a tsaye ta kasa fita. Kamar an ce kalli madubin toilet ɗin, ta haɗa ido da Abdul Jabbar yana jingine a jikin ƙofa ya harɗe. Hannuwan shi a ƙirjin shi yana kallon ta, shi ma ya yi wankan shi ya shirya cikin sleeping dress. Jin ta daɗe a toilet ɗin bata fito ba shi yasa ya biyo ta. Wata ‘yar ƙara ta saki za ta zube a ƙasan toilet ɗin, cikin zafin nama ya taro ta a jikin shi. Ɗaukan ta ya kamar wata ‘yar tsana suka fito daga toilet ɗin, kan bed ya kwantar da ita. Wata sleeping dress ya ɗauko mata tukunna ya koma inda take. Duk ta duƙunƙune jikinta waje ɗaya. Hannun shi ya sa zai kunce abin da ta ɗaure rigar. Zumbur ta tashi zaune, gabanta sai faɗuwa yake, cikin dariya ya ce, "Ba fa wani abin zan miki ba, kaya zan saka miki tunda wannan abin ya zo ya katse min hanzari." Zaro ido ta yi tana mamakin yadda aka ya gane halin da take ciki, hure mata ido ya yi yana cewa, "Ki daina mamakin yadda aka yi na gane haka." Ganin ta kasa sakin jikinta ya sa shi miƙewa ya fita daga ɗakin. Ai kuwa da sauri ta sanya sleeping dress ɗin har da saka hijab. A haka ya zo ya same ta, kaji da fresh milk ɗin da ya siyo da ƙyar ya lallaɓa ta ta ci kaɗan. Ya kwashe komai ya mayar da su kicin, sannan ya ja hannunta zuwa toilet suka yi brush sannan suka fito. Kwantar da ita ya yi a kan bed tare da rufe ta da blanket. Abin sallah ya shimfiɗa ya fara nafilfilu. Tun tana kallon shi yana yin sallar a nutse har bacci ya ci ƙarfin idonta. Bayan ya gama sallar ya yi addu'o'in shi sannan ya juyo ya ga har ta yi bacci. Duk ta yaye rufar jikinta, ɗan murmushi ya yi kafin ya tashi ya kashe light ɗin ɗakin. Jawo ta ya yi ya rungume ta a jikin shi tsam, haka bacci ya yi awon gaba da shi. A hankali ta buɗe idonta sannan da sauri ta rintsa idon saboda hasken ranar da ya hudo ta tsakanin labule. Sake buɗe idonta ta tashi zaune tare da yin miƙa tana addu'ar tashi daga bacci. Toilet ta faɗa ta yi wanka. Bayan ta fito daga wankan ta shirya cikin wani Swiss lace blue ne mai ratsin pink a jiki. Ɗinkin riga da siket ne, sannan ta yi light make-up sannan ta fesa turare mai ƙamshi. Agogo ta kalla ganin har ƙarfe 10 na safe ya yi, gyaran ɗaki ta fara yi, cikinta sai ƙugin yunwa yake. Tsayawa ta yi tana duba ɗakin don ganin ya yi mata yadda take so. Ba ta ji buɗe ƙofar shi ba, kawai sai jinsa ta yi a jikinta. Rungume ta yi ta baya sannan ya zuro hannuwan shi ya riƙe ta. Sannan ya zuro kanshi ta kafaɗarta, a kunnenta ya yi mata raɗa, "Habibtina, har kin tashi?" Zamewa take ƙoƙarin yi a jikin shi don ta samu damar tsugunawa ta gaida shi, ya sake riƙe ta tsam. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ina kwana Yaya Abdul Jabbar?" "Lafiya ba lafiya ba," ya amsa. Da sauri ta ce, "Me ya faru?" Lafiya ba lafiya ba. Da sauri ta ce, "Me ya faru?" Nawwara tana faɗa tana ɗan zaro idanu. "Bayan baccinki kika yi kika ƙyale ni da juyi?" Ya faɗi hakan yana juyo da ita suna kallon junansu. Cikin ‘yar kunya ta ce, "Kai Yaya Abdul Jabbar." "Eh, ai gaskiya na faɗa," yana kashe mata ido ɗaya. Ɗan turo bakinta ta yi, ya ji wani abu ya tsarga mishi ganin yadda ta yi mishi da baki, kafin ta ankara ta ji bakin shi a cikin nata yana kissing ɗinta. Sun ɗau wajen mintuna 5 a haka sannan ya sake ta. Dukkan bed suka zube suna mayar da numfashi. A kunyace ta tashi, ya sa hannu ya zaunar da ita a kan cinyar shi yana cewa, "Ina za ki je?" Jikinta a sanyaye haka ma muryarta, ta ce, "Kicin zan je na haɗa mana breakfast." "Ai breakfast yana shirye don Umma ta aiko mana da shi, tashi mu je ki gani." Hannunta ya riƙo suka fito har zuwa falo inda dining table yake a jere da abinci. Don haka kicin ta shiga ta ɗauko plate da cokula sai kofuna na shan tea. Sai da ta wanke su tukunna ta fito daga kicin ɗin ta tarar da shi yana amsa waya. Haka ta zuba mishi chips da eggs da plantain sannan ta haɗa mishi tea ta ajiye a gaban shi. Ita ma janyo cup ta ta haɗa tea, tana ƙoƙarin zama ya riƙo ta ya zaunar da ita a kan ƙafar shi. Sai da ya gama amsa wayar sannan ya ce, "Oya, buɗe bakinki don ɗora zan yi miki, jiya baki ci abincin kirki ba." A kunyace ta buɗe bakinta yana bata, shi ma yana ci har suka kammala. Fitowa main falo suka yi, ya kirawo Jidda ta waya ta fito yana son ganinta. Sai da ta ɓata lokaci sannan ta fito tana faman cika tana batsewa sai hararan Nawwara take. Nawwara ita kuwa tana zaune kusa da Abdul Jabbar kanta a sunkuye, nasiha sosai ya yi musu da su zauna lafiya da juna, baya son tashin hankali.
Bayan ya gama sannan ya buƙaci ko da mai magana a cikinsu. Ba wanda ya yi magana, daga ƙarshe ya yi musu addu'ar zaman lafiya. Yana gamawa ta tashi ta fita daga falon, ko gaisuwar Nawwara ba ta amsa ba. Komawa suka yi fat ɗin Nawwara, ko zama ba su yi ba suka fara jin ana danna doorbell. Kallon ta yayi ya ce, "Wannan al'adar tana ban haushi wallahi, a ce wai idan mutum ya yi aure a yi ta zuwa ana damun shi." Tsaki ya ja yana ta mita shi kaɗai. Ita kuma tana jin shi, dariya ce ta kusa kubce mata amma ta danne ta. Ba su ankara ba sai jin sallamar mutane suka yi. Alamar har an buɗe musu ƙofar. Da Anty Asma'u ya fara haɗa ido, harara ya dalla mata tare da haɗe rai. Don da gaske sun ba shi haushi, dariya ta tuntsire da ita tana cewa, "Au, ashe angon yana nan, tunda mun zo ai sai ka fita, daman ba wajenka muka zo ba, wajen amarya muka zo." Tsaki ya ja ya tashi zai fita, sai ya ja kunnen Anty Asma'u da ƙarfi har wata ƙara ta saki. Bai kula ta ba ya fice yayin da ta ce, "Yau kuma ni za a yi wa muguntar, lallai Abdul Jabbar ba ka da kunya." Mutanen wajen sai dariya suke musu. Gaida su Nawwara ta sannan ta shiga kicin tana ƙoƙarin kawo musu drinks. Fa'iza ta shigo kicin ɗin da gudu ta rungume ta suna dariya, ita ta taimaka mata suka kawo musu abubuwan sha. Sannan suka kulle a ɗaki suna ta zuba hira. Fa'iza tana faɗa mata yadda ta yi kewarta sannan ta ba ta saƙon Salim yana gaida ita. Sai wajen la'asar su Anty Asma'u suka tafi. Amma kafin su tafi sai da ta haɗa Jidda da Nawwara aka yi musu ‘yar nasiha ta zaman lafiya tunda duk ‘yan uwa ne. Fa'iza ba ta bi su ba, sai da ta taimaka wa Nawwara suka gyara ko'ina na gidan sannan suka feshe gidan da turare tukunna ta tafi. Bayan tafiyar Fa'iza, wanka ta shiga ta yi ta shirya cikin wata atamfa ɗinkin riga da siket. Kicin ta shiga ta ɗauko kayan abinci da Umma ta aiko musu da shi na dare ta jera a kan dining table. Sannan ta yanka fruit a kan wani kyakkyawan plate ta sanya a firij. Ta fito falo, kwanciya ta kan kujera tana kallon wani series film a MBC Bollywood. Tana zaune a nan har aka idar da sallar isha tana tunanin ina Yaya Abdul Jabbar ya tsaya. Sai lokacin ta tuna wayarta ba ta sa caji ba, a kashe take. Bedroom ta shiga tana dubawa inda ta ajiye wayar. Sai ta ganta a gefen gado, tuntuni an riga an sa mata caji. Allah sarki, Yaya Abdul Jabbar ashe ya sa min wayar a caji. Tana ƙoƙarin kunna wayar ya shigo bedroom ɗin da sallama. Tsayawa ya yi alamar akwai abin da yake so ta yi mishi. Ganin bata gane abin da yake nufi ba sai kallon kallo suke, cikin murmushi ya ce, "Habibti, ba zan fa ƙarasa shigowa ba sai kin zo kin yi mini oyoyo." Babu musu ta tashi a nutse cikin tafiyarta mai ɗaukan hankali ta ƙarasa inda yake, aiko ya buɗe hannuwan shi ta shiga ya mayar ya rufe. Ajiyar zuciya suka saki lokaci ɗaya ya ɗago kanta yana kallon kyakkyawar fuskarta ya ce, "Kin ga na daɗe ko? Ki yi haƙuri na tsaya sallama da sauran mutanen da suka rage ba su tafi ba. Sannan na biya ta wajen Umma, ga shi na yi try ɗin numban ki a kashe, I hope kin ci abinci." Ya ƙarasa faɗi yana shafa cikinta cikin murmushi ta ce, "Na ci, kaifa, ai ni tun breakfast ɗin safe ban ƙara cin komai ba." Zaro ido ta yi cikin tausayin shi ta ce, "To mu je ka ci abinci amma ka daina zama da yunwa don Allah." Ya ji daɗin abin da ta ce, yana fatan zai samu kulawar da yake buƙata wajen Nawwara. Langaɓa kai yayi yana magana yana cewa, "An gama Habibti, ba zan ƙara ba." Zuba mishi abinci ta yi, da ido ya yi mata alamar ta ba shi abincin a baki. Haka ta daure take ba shi har ya ƙoshi sannan ta haɗa mishi ruwan wanka ya yi wanka. Bayan ya gyara jikin shi ta kawo mishi fruit ɗin da ta yanka ɗazu. Ya kalli Nawwara ya ce, "Allah ya miki albarka sweetie na." Ita ce kalmar da ya faɗi mata cikin murmushin jin daɗi, ita ma ta amsa da amin. Sun ɗan taɓa hirarsu irin na mata da miji kafin ya rungume ta a jikin shi su yi bacci. Haka suka ci gaba da kasancewa cikin soyayya da jin daɗi har Nawwara ta cika sati ɗaya. A ranar da ta yi wanka al'adarta ta tsaya, a ranar Abdul Jabbar zai bar ɗakinta. Bai so hakan ba amma ba shi da yanda ya iya tunda haka addini ya tsara. A cikin kwanakin nan ba ƙaramin shaƙuwa da juna suka yi ba sosai, Nawwara take yi mishi biyayya da kyautatawa. Har wata ‘yar ƙiba ya yi ta kwanciyar hankali. Duk abin da yake so tana ƙoƙarin yi mishi. Duk wani tsoron shi da take ta daina, ya janyo ta a jikin shi sosai yana koyar da ita darussa masu wuyar fassara. Iya kallonta kawai ba ƙaramin sa shi farin ciki yake ba. Tana kiran su Umma a waya su gaisa, ta kirawo Fa'iza da Salim su sha hirarsu sosai.
Yau gaba ɗaya haka ta wuni cikin sanyin jiki saboda Abdul zai koma ɗakin Jidda. Ya sabar mata da abubuwa sosai, ga shi za ta yi missing ɗin shi na tsayin kwana 2. Bayan ta idar da sallar isha'i ta fito babban falo inda za su yi dinner ɗin tare. So yake ya haɗa su su dinga cin abinci tare ko a saba da juna. Zama ta a kan kujera, ba kowa a falon, alamar Abdul bai dawo ba, Jidda kuma tana ɗaki. Sallamar shi ce ta katse mata tunanin da take, da sauri ta tashi za ta rungume shi. Sai ta tuna ai yau kwanan Jidda ne, kawai ta juya. Da sauri ya sa hannu ya rungumo ta a jikin shi yana cewa, "Ya za ki juya kuma bayan kin san ke nake jira?" Cikin sanyin murya ta ce, "Kada Anti Jidda ta fito ta gan mu a haka, ba za ta ji daɗi ba." Suna cikin haka Jidda ta fito daga part ɗinta, nan Nawwara ta fara kicin kicin ƙwace jikinta. Amma sai ya sake ƙanƙame ta, ba ƙaramin haushi ya ba wa Jidda ba. Wani kishi ne ya kama ta, a fusace ta juya za ta koma ɗaki ta ji muryar shi yana cewa, "Ina kuma za ki tafi? Ki zuba min abinci, yunwa nake ji." Juyawa ta cikin ɓacin rai ta nufi wajen dining table ɗin tana gunguni. Kamo hannun Nawwara ya suka ƙarasa wajen tare da zama suka fara cin abinci. To ita dai Nawwara kaɗan ta iya ci don abincin bai yi mata ba, tana gamawa ta miƙe tsaye tana yi musu sai da safe. Da sauri ya kalle ta ya ce, "Ba dai bacci ba tun yanzu?" Hamma ta fara yi ta ƙarya ta ce, "Bacci nake ji Allah kuwa." "Okay, ki bari na raka ki." "A'a, yi zamanka, Anti Jidda, asuba ta gari." Harara ta watsa mata cikin tsanarta, hakan da ta yi ya sa Nawwara wani dabara ya faɗo mata. Ƙarasawa ta inda Abdul yake zaune. Daidai fuskar shi ta ƙarasa ta ba shi kiss tana cewa, "Zan yi missing ɗinka baby na, good night." Tana gama faɗin haka ta wuce cikin tafiyarta ta jan hankali don ta kular da Jidda dama kawai ta yi hakan. Dariyar mugunta ta dinga yi a zuciyarta, sakin baki Jidda ta yi tana ganin wannan feleƙen na Nawwara. Zuciyarta idan ta yi dubu ta ɓaci, ga wani mahaukacin azababben kishi ya rufe ta. Shi kuwa Abdul mamakin abin da Nawwara ta yi ya dinga yi, amma kuma ta yi bala'in burge shi. "Jidda, kin ga yadda ake kula da miji, ya kamata ki ɗauki course." A zuciya Jidda ta tashi ta bar wajen, dariya sosai ya fara yi mata. Shi ma ɗakinsa ya tashi ya shige har bacci ya ɗauke shi, Jidda bata shigo ɗakin ba. Ya san ta yi fushi kuma ba shi da lokacin tsayawa rarrashinta, tunanin Nawwara kawai yake har bacci ya ɗauke shi. Haka ya yi kwanakin shi 2 a matsayin Jidda ce take da girki. Sai dai ita ta ɗau fushi sosai don ko ɗakin shi ba ta zuwa. Shi kuma Abdul zuciyar shi a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya a matse yake. Damuwar shi guda ɗaya ne kawai, ya ga ya keɓance da shi da amaryar shi Nawwara. A yau ne Nawwara ta amshi girki, don haka tun safe ake aiki da gyaran ko'ina. Kicin ta shiga da kanta ta shirya musu abincin dare. Tuni gidan ya ɗauki ƙamshin girkin da take, bayan ta gama ta shirya su a kan dining table. Duk abin da za su buƙata na wajen cin abincin ta ajiye shi, wanka ta shiga ta yi. Ta shirya cikin wasu English wears. Skirt ne dogo baƙi da wata 'yar top maroon colour, ta gyara gashin kanta ta haɗe shi da ribbon, sai ta rolling ɗin kanta da black ɗin veil. Ta yi kyau sosai, ta fesa turare masu ƙanshi a jikinta. Zama ta yi tana jiran dawowar Abdul. Ko minti 5 ba ta yi da zama ba ta ji sallamar shi, da sauri ta taho ta nufi inda yake. Hannun shi ya sa ya rungumo ta a jikin shi tare da shaƙar ƙamshin turaren da ta fesa. A cikin kunnenta ya yi mata raɗa, "Kin yi kyau baby na, I love you." Cikin ɗan murmushi ta ce, "I love you too yayana." Sake rungume ta yi a jikin shi tare da kai bakin shi kan bakinta. Limshe ido ta yi jin shigar bakin shi cikin nata. Sun daɗe a haka, gaba ɗaya jikin shi na rawa, ya gama rikicewa, da ƙyar ya iya sakinta. Sai fama ajiyar zuciya yake. Nawwara ta ɗago kanta ta kalle shi, duk idanun shi sun yi ja sosai. Sai da gabanta ya faɗi ganin yadda ya koma lokaci ɗaya. "Bari na je na kirawo Anti Jidda mu ci abinci." Ta faɗa cikin rawan murya, ɗaga kai kawai ya iya yi don ya kasa magana saboda yanayin da yake ciki. Hakan ba ƙaramin ƙara tsorata Nawwara ya yi ba, da aka ta fice zuwa part ɗin Jidda. Ta yi knocking ɗin ƙofa har ta yi tunanin juyawa ta tafi ganin ba a buɗe ba. Sai ta ji an buɗe ƙofar, juyowa ta yi suka haɗa ido da Jidda, cikin ɗan murmushi ta ce, "Anti Jidda, ki fito mu ci abinci." Harara ta dalla mata sannan ta ce, "Ba zan ci ba, kuma wallahi daga yau kada na ƙara ganin kin zo min ɗaki." "Ikon Allah," Nawwara ta faɗi tana taɓe baki. A fusace Jidda ta ce, "Uban me kike nufi da hakan? Na ce ba zan ci ba.
Ki bar nan tun kafin na ci ubanki, daman haushinki nake ji, shegiya mai kama da aljanu. Da ƙarfi ta ja ƙofa ta rufe ta bar Nawwara a tsaye. Girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Allah ya shirya." Abin da ta faɗi kenan ta juya, ba ta sa hakan a ranta ba don ta san Jidda za ta aikata abin da ya fi haka ma. Inda ta bar shi a haka ta zo ta same shi. "Ya Abdul Jabbar, ka tashi mu ci abinci." Da ƙyar ya iya tashi tsaye suka nufi inda dining table yake. Gaba ɗaya ta kasa cin abincin, sai juya spoon ɗin take saboda yanda gaba ɗaya Abdul Jabbar ya kafe ta da ido. Duk a tsorace take, ƙarshe ma tashi ta za ta gudu ɗaki. Tana tunanin tana shiga ɗaki za ta sa key ta kulle ƙofar. Sai ta ji ya fisgo ta jikin shi yana cewa, "Ba dai har kin ƙoshi ba?" A tsorace ta ɗaga kanta alamar eh ta ƙoshi. Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, "Kin tabbatar? Don ina so ki ci ki ƙoshi, kada na baki wahala." Cikin Nawwara ne ya ɗau wani sauti mai ƙara, ta kasa cewa komai. A firgice take har zuwa lokacin da ya ja ta zuwa bedroom ɗin shi ya zaunar da ita kan bed. Sannan ya shiga toilet a gurguje ya wanka ya fito ɗaure da rigar wanka. Kasa ɗago kai ta yi ta kalle shi yana goge kanshi da wani ƙaramin towel. "Habibtina, ki je ki yi wanka." Da sauri ta tashi za ta fice daga ɗakin ya ce, "Ina kuma za ki tafi?" "Eh, zan je na yi wankan ne." Ta faɗa cikin rawan murya kamar ya san abin da take son aikata ya ce, "Wannan toilet ɗin na ɗakin nan wane laifi ya yi miki da ba za ki shiga ba?" Sumsum ta shige toilet ɗin, a haka ta yi wanka ta ɗora towel. Kasa fitowa ta yi daga toilet ɗin ta tsaya sai faman Safa da Marwa take tana yarfe hannunta. Jin shiru har yanzu bata fito ba ya sa binta cikin toilet ɗin. Jin shiru har yanzu bata fito ba ya sa shi binta cikin toilet ɗin. Hannun shi ya sa ya ɗauke ta, a tsorace ta buɗe baki za ta saki ihu. Yayin da ya yi sauri ya rufe mata bakinta da nashi har suka ƙarasa kan bed ya kwantar da ita. Hannun shi ya sa ya yi switch off ɗin hasken ɗakin. Cikin rawar jiki ya fara aika mata wasu zafafan saƙonni. Lokaci ɗaya ya fita daga hayyacin shi yayin da Nawwara ta fara kuka. Ganin yana ƙoƙarin kunce towel ɗin jikinta wani ƙarfi ta ji ya zo mata. Bata san lokacin da ta ture shi ba daga jikinta. Cikin bala'in gudu ta bar ɗakin nashi ta shiga nata ɗakin, key ta yi wa ƙofar. Tana ta faman ajiyar zuciya, gaba ɗaya ta gama tsorata da Yaya Abdul Jabbar. "No Nawwara, kada ki yi min haka, ki taimaka min please." Juyi yake a kan bed ya rasa abin da yake mishi daɗi, zumbur ya miƙe tsaye yana cewa, "Ba zan iya haƙura da ke ba Nawwara yau ɗin nan." Fita ya yi daga bedroom ɗin nashi ya nufi ɗakin Nawwara, ya taɓa ƙofar ya ji ta a rufe. Gaba ɗaya ya hargitse, ba shi da wata nutsuwa a tattare da shi. Duk abin da yake Jidda na jin shi. Kuka ne ya kubce mata saboda bala'in kishi. Duk Abdul Jabbar ya mai da kanshi a wajen Nawwara kamar ba shi ba. Gaba ɗaya wannan miskilancin nashi in dai a gaban Nawwara ne ya daina yi. Ganin tana ɓata mishi lokaci ta ƙi buɗe ƙofar, duka ɗaya ya yi wa ƙofar ta rufta ciki. Duk kuwa da ƙarfin ƙofar haka ya ɓalla ta ya shiga cikin ɗakin. Gaba ɗaya ɗakin an kashe wuta, duhu ne dilim a ciki. Inda ya jiyo kukanta ya nufa, nan ya kamo ta ya haɗa ta da jikin shi. Gaba ɗaya ya gama fita daga hayyacin shi, Nawwara kuwa banda kuka babu abin da take har Abdul Jabbar ya cimma burin shi. Bayan komai ya gama kammala ya ɗauke ta cak, toilet ya yi da ita ya taimaka mata ta yi wanka, sannan ya fito da ita shi ma ya yi nashi. Lokacin da ya fito tuni zazzafan zazzaɓi ya rufe Nawwara. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha magani sannan ya rungume ta, bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Yayin da shi kuma zuciyar shi cike da tsantsar farin cikin yadda ya samu Nawwara a yau. Sake rungume ta yi zuciyar shi cike da farin ciki yayin da son ta ke ƙara ratsa zuciyar shi, a hakan bacci ya ɗauke shi. Da asuba ya tashi ya tafi masallaci, har ya dawo Nawwara bata iya tashi daga baccinta ba. Zama ya yi kusa da ita ya sunkuyo da kanshi saitin fuskarta yana ta zuba mata ido. Ya jima yana kallonta sannan ya fara shafa mata fuska, a nutse ta buɗe idanunta. A nutse ta buɗe idanunta suka sauka a kan shi, lumshe ido ta yi tana tunano abin da ya faru tsakaninsu jiya. Wata irin kunya ce ta lulluɓe ta ta kasa tashi. Cikin murmushi ya ce, "Good morning, sweetie." Kau da kai ta yi tare da zumbura bakinta sannan ta juyo ta kalle shi, ganin yadda ya zuba mata ido yana kallonta. Sai ta ɗan harare shi, ‘yar dariya ya yi yana cewa, "I am so sorry baby na, duk ke kika jawo hakan, amma ba zan ƙara wahalar da ke ba." Ya faɗi yana riƙo kunnuwan shi duk biyun. Ya wani marairaice fuska sai abin ya bata dariya, duka ta kai mishi a faffaɗan ƙirjin shi.
Hannu ya sa ya fisgo ta jikin shi, da sauri ta saki wata ‘'yar ƙara. A ruɗe ya ce, "Mai ya faru, Habibti?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ba kai ne ka janyo ni da ƙarfi ba?" "To ki yi haƙuri, mu je ki yi sallah." Shi ya ɗauke ta ya kai ta toilet sannan ya fito sakamakon wayar shi da ya ji tana ringing. Ɗan tsaki ya ja sannan ya ce, "Ko wane zai dame ni da sassafen nan?" Ɗauka ya yi da niyyar kashe wayar gaba ɗaya sai ya ga ogan shi ne yake kiran shi. Da sauri ya picking ɗin wayar, bayan sun gaisa yake sanar da shi wani aiki ne ya taso ana neman sa da gaggawa, kuma ya gaggauta zuwa nan da 1 na rana. Ya amsa "Okay sir" sannan ya ajiye wayar. Zama ya yana tunanin gaskiya ba zai iya tafiya ya bar Nawwara ba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.